Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah ya yarda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Wallahi jikin nawa da sauƙi. Don yanzu ma haka gashi har na shigo gida. Eh, sai dai jikin ne eh lokacin sai in ji kamar ya zai da. Alai Garba, minti ɗaya, minti ɗaya.
Ka daina wahalar da kanka wurin binciken kayan nan, domin gaba ɗaya na kwashe su har da wa'inda ma suke ɓoye.
Kin tarkata su, kin yi ne da su?
Na ƙona su.
Kin ƙona?
Na ƙona su.
Kin ƙona su?
Rumus ma kuwa.
Kin san me kika yi ko Mero?
Na san me na yi mana. Abin da ya dace in yi shi na yi. Saboda gaba ɗaya babu abin da zai amfane ka a ciki.
Haba, shi ya sa mana na ji jikina ko ina ciwo.
Kin san iya shekarun da abubuwan nan suka yi a cikin nan?
Ko shekara 1000 suka yi, ni dai na riga da na ƙona su. Ka yi min ƙaryan cewa ba ka bin bokaye da malaman tsibbu. Ina so ka faɗa min gaskiya. Su suka ce ka aure ni da gaske? Ina sauraron ka. Ka faɗa min.
Waɗannan abubuwan ba su shafe ki ba. In fact, suna zaune a nan shekara da shekaru, watakila ma tun kafin a haife ki. Kuma ba don su ba da ba zan kai matsayin da nake kai a yanzu ba. Yanzu da kika ƙona su, na tabbatar wani abu sai ya same ni.
Babu abin da zai faru da kai, Alhaji. Ina so ka faɗa min gaskiya. Shin boka ne ya ce ka aure ni? Ka faɗa min mana.
Ai na daɗe da faɗa miki gaskiya. In ko baki yadda ba shi kenan. Me yasa kika ƙona min kayan nan, Mero?
Saboda ba za su amfane ka da komai ba.
Ba don ke ce kika yi wannan abun ba, da wani ne sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. To, kin gani ko? Kin gani ko? Kin ga wannan bawan Allah? Kuɗi na karɓa bashi a wajen shi, kuɗi ba kaɗan ba, kuma ba a naira ba, a dala. Sai da na karɓi wajen dala 300,000 sannan na kai sunan shi aka kulle bakinsa. Yanzu kina ƙonawa gashi, bai taɓa mun waya a kai ba, yanzu gashi ya mun waya.
Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ba ƙaramin taimakon ka nai ba.
Kin taimake ni?
Ƙwarai kuwa. Alhaji, ni kai ma irin wannan marin?
Me yasa kika ƙona min kayana, Mero?
Dan na gona maka kayan nan shirman mu, shine zaka dake ni? Shine zaka min irin wannan marin, Alhaji? Ba matsala. Ba damuwa. Insha Allahu daga yau ba za ka sake gani na ba a gidanka, ballantana har ka sa hannu ka mare ni.
Mero! Wai, wai, wai. Wai.
Wallahi Alhaji, zamana a gidan nan ya ƙare. Wallahi sai na bar gidan nan, zan tattara ƴaƴana za mu bar gidan nan saboda na kona wa'incan abubuwan banza. Shine zaka zo kana min surutu aka? Ka zo kana ta masifa akan abubuwan da na kona, kuma duk abubuwan nan da na kona babu wani abu a ciki mai amfani. Daga abubuwan shirka sai na tsafi, na tsafface tsaffacen banza da wofi. Dan na kona wannan Alhaji shine zaka zo nan kana min mita? To wallahi Alhaji barka ji in gaya maka, ko yanzu na ga waɗansu wallahi sai na kona.
Mero, dan baki ga abin da kika ƙona ba? Aƙalla a cikin abubuwan da kika ƙona akwai waɗanda sun fi shekara 30 a ajiye. Kuma waɗannan abubuwan da kika gani ba wani abu ba ne, mafi yawancinsu na tsaron kai ne domin kar a nufo ni da mugun nufi. Wasu kuma da kike gani in ana bin ka bashi, saboda kar a matsa maka, sai ka ga an ƙyale ka, ba za a zo kusa da kai ba ma har sai lokacin da ka biya bashin. A cikinsu kuma akwai na neman jama'a. Kin san mu 'yan siyasa ne. Akwai na kare kai da na kau dabara. Kai, har layar zana ma tana cikin waɗannan abubuwan da kika ƙona saboda in waje yayi waje ka ɓace.
Duk ban ki maka ba. Amma dukan wa'innan abubuwan da ka lissafa a cikinsu akwai abin da zai maka magani ne? Ai babu wani maganin shi in ba Allah ba. Har da idan mutum fa na gani a ciki fa Alhaji.
Mero, ina so ki san idanun da kika gani fa ba wai na mutum mai rai ba ne fa, na gawa ne.
Lalle Alhaji. To kai a tunaninka ita gawar ba Allah ba ne ya halicce ta? Ko kana tunanin idan da ka cire ba zai mai amfani ran lahira ba ne? Yana da dangi, yana da ƴan uwa. Kai za ka yadda yanzu wani ɗanka ko wani naka ya mutu ka je ran lahira babu ido a jikin shi? Za ka ji daɗi?
Sauke muryarki, sauke muryarki. Ni dai abin da nake so ki kwantar da hankalinki. Kuma abin da baki sani ba Mero, ni fa nawa da sauƙi ma waɗansu abubuwan ban yi ba.
Amma in kika san abubuwan da abokanai na 'yan siyasa suke saboda siyasa, wallahi kare ma ba zai ci ba. Ni nawa da sauƙi fa.
Haka ne, ka kare kanka a duniya, idan ka je gaban Allah kuma sai ka tsare kanka. Amma barin gidanka ya zama wajibi. In duk jikina kunne ne, ba zan ƙara sauraron wani magana daga wurinka ba. Wallahi sai na bar gidan nan.
Yanzu dai ki yi haƙuri saboda yaran da suke kwance. Idan kika sa ƙafa kika bar gidan nan Mero, yaran nan ya za su yi su kuma saboda Allah? Yara sun saba da gida, suna walwala, suna komai. Ki yi haƙuri mana.
Kai! Wallahi Alhaji, inda na san haka gidanka yake ba zan taba shigowa ba. Na yi da na sanin shigowa gidanka wallahi. Kuma ƴaƴa dai ƴaƴana ne, duk inda na shiga sai sun shiga. Ni ne uwarsu. Kuma da kake maganin wai sun shaƙu da gidan nan, a gidan nan na haife su? Ko ba su da gidan uba ne?
Mero, yi ƙasa ƙasa da murya ki.
Wallahi Alhaji, duk abin da za ka yi sai na bar gidan nan.
Wayyo Allah. Mero, ya zaki da soyayya ta idan kika rabu da ni? Yaya zaki da ita?
Tambayi kanka ko ka je bokanka ya gaya maka yadda za ka yi.
A'a, ke kin ki gane ni har yanzu wallahi. Kai, haba kin ki. Nabila! Nabila!
Kin san kuwa a wace duniyar muke? Wannan fa wata sabuwar duniya ce wanda daga mun sake mun shiga cikin duniyar, in dai muka shiga bukkan nan wata duniyar za mu shiga.
Gaskiya wannan wajen ya rikita min tunani, wajen nan ya bani tsoro, ya bani mamaki. Tabbas garin shige shigen wata rana sai mun je inda za a kashe ka.
Ba a kashe mu ba, ai mu ma kashe. Ki duba ki gani fa, zuwan farko fa ya caji miliyan 3. Ai kin ga ko kuɗin kuɗi ne.
Yaya kenan, yaya kin cika son kuɗi da yawa. Ai in dai Mero za mu bi, in dai buƙatar mu za ta biya kan Mero ko miliyan 100 ne mu kashe.
To Allah ya ba mu sa'a, ku dai kun yi ƙoƙari, na gode. Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa mun zuje a sa'a.
Yanzu Alhaji, a ce saboda neman duniya ka zaɓi kai shirka? Alhaji, ka zaɓi kai shirka a cikin gidan nan? Da wannan abun ai gwara ka mutu a cikin talaucinka. Kin ga Nabila, ki je ki ɗauko min yarana, yau zan bar gidan nan.
Mero, ya kamata ki haƙuri. Wai ke ba na kira ki ba ta haƙuri ba ne?
Umma Mero, don Allah ki haƙuri kar ki tafi. Ba Abba na kaɗai yake son zaman ki a gidan nan ba. Ni ma ina so ki zauna.
Nabila, soyayyar da ke min ne soyayyar gaskiya. Amma soyayyar da yake min na yaudara ne. Wanda ya nuna a fili shine zahiri. Amma a cikin zuciyar shi Nabila yaudara ta ne yake yi, ba son Allah da Annabi yake min ba. Don haka wa ya zama wajibi yau sai na bar gidanka.
Mero kenan. Wallahi har cikin zuciyata ina son ki. Ina son ki so na haƙiƙa. Nabila, ki ba ta haƙuri mana.
Umma Mero, don Allah ki haƙuri kar ki tafi.
Nabila, ke yarinya ce, babu abin da ya sani dangane da rayuwa. Ki yi haƙuri, amma yau tabbas sai na bar gidan nan. Ki je kawai ki ɗauko min yarana.
Mero, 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 Mero. Ki ji abin da nake faɗa mana, kada ki bar gidan nan.
Wallahi sai na bar gidanka, sai dai ku ka faɗi zaɓen tun da akan haka ka aure ni.
Umma Mero, don Allah ki haƙuri kar ki tafi.
Nabila, zo, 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 wuce, wuce. Je ki, je ki. Je ki. Ki yi haƙuri mana.
Ina jin ka, ka faɗa min gaskiya.
To yanzu Mero, in ma na faɗa miki dai menene ne? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri mana. Yanzu na rabu da ke ya zan yi?
Ni fa godiya nake Rashida. Rashida, na gode fa, Allah saka da alheri.
Ba komai yayan mu, kar ki samu damuwa, har idan wannan bai miki ba sai ki damu canja tsari saboda su muna da su nau'i nau'i.
Da ƙasa ƙasa, kin san a ƙofar gida muke. To Bilki, sai na zo ko?
To yaya, sai na ji daga gare ki, ina jiran labari.
To Allah
Ni dai ban san me suka gani ba, kuma ban san menene hujjarsu ba. Amma a cikin mata akwai mai ƙashin arziki, akwai kuma mai farar ƙafa, wanda duk sun san haka saboda suna aiki da aljanu. Amma ina mai ƙara jaddada miki cewa ina son ki.
Ka tabbatar min da me?
Ina son ki Mero. Wani lokacin har mantawa da wannan abin nake yi saboda son da nake miki. Sai in ji ni in ban kyautata miki ba ban kyautata wa kaina ba. Ki yi haƙuri tunda na gaya miki gaskiyar al'amari. Daga yanzu ba zai ƙara faruwa ba duk irin wannan abubuwan, ki zauna tare da ni.
Lalle Alhaji, wallahi Alhaji ka bani mamaki. Kuma ban taɓa tunanin haka kake ba. Ashe Alhaji duk tsawon rayuwar da ne da kai ashe kai boka ne? Kenan duk abin da kake min umarnin boka ne kake bi? Wallahi tallahi Alhaji ka cuce ni, kuma zamana ni da kai har gaba da abada ya ƙare. Wallahi ya ƙare, yau sai na bar gidanka, sai na rabu da kai.
Mero, Mero!
Zo mu je.
Ki yi haƙuri kar ki tafi Mero. Ki dawo ki zauna, a kan ki zan iya yin komai. Ki yi haƙuri.
Yawwa sanu. To, subhanallah, yau me yake faruwa a gidan namu ne?
Ina ruwanki da abin da yake faruwa?
To,
Ina ruwanki? Kin je yawon banzanki kin dawo. Dala wuce ki ba mu waje.
Allah ya baka haƙuri Alhaji. Ke kuma Mero ina zaki?
Ina ruwanki da tambayanta ne? Ki wuce ki ba mu waje na ce.
Oh, oh, ikon Allah. Allah ya kyauta. Ha. Lallai. Ha.
Mero, ki rufa min asiri. Ki zauna a gidan nan Mero. Kin ji? Ki yi haƙuri mana Mero. Mutumin banza mutumin wofi. Kana gani ina lallashin mata ta tsaya ka zo ka buɗe mata ƙofa ta fita.
Hakuri Alhaji. Wani gari ne hajiya ta na ce gwara dai.
Ah. Labila, me haka, me ya faru? Me ya same kike ta kuka?
Umma dole na yi kuka, ba ki ga Umma Mero za ta tafi ba.
Dan Umma Mero ce za ta tafi? Shine ke zauna kike wannan girka kuka? Eh? Ko ni da na bar gidan nan baki kukan da kika yi ba. Me ya faru, ba na labari, me ya faru za ta bar gida?
Wallahi ni ma Umma ban sani ba, ɗazu dai Abba baya nan ta ebo wasu kayansa ta ƙona.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Abubuwan da yake ajiya shi ta ɗauko ta ƙona? Amma kuma ta mai wannan ta'adin bai ɗau bindiga ya harbe ta ba?
Na ga Abban shi yake ba ta haƙuri ma za ta tafi da kanta, kuma har ya kira ni ma na taya shi ba ta haƙuri.
Tabbas, yarinyar nan ba ƙaramin ɗauri ta wa Alhaji ba. Tabbas, wannan abin azimin ne. Alhaji baya son rabuwa da yarinyar nan. Ba ƙaramin ɗauri ta yi masa ba.
Umma wani irin ɗauri, ta ɗaure shi kuma a waje guda?
Ke da Allah can. Sakar ya ce ke kin san abin da ake nufi da hakan ne? Tashi ki bani guri. Kin zauna kina ta gurka uban kuka kamar ƙanwar uwarki ce za ta bar gida. Sakarya.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi. Inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu ƙarasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbinallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta ɗaga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N nan kan titin Kasis Merami Gusum da Famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop daidai ran about kafin ka karasa gindin mangoro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi daidai transformer.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara, cibiyar Annur ta zama ta ɗaya wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine maganin da muke kira masturbation cleanser domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafaka rabbuka kam yakfika waqifatan kafkafu hakaminin kana min karaki yakurru karan ka karal kafi karaki akimu shakshakatan kal fulkil fulk kafaka fi kama biha kam yakurbata ka kafan kam yaƙin falak. Alhamdulillah yan uwa, ni ne Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Dorayi Babba. Kamar yadda muka saba taimakawa mutane akan matsaloli daban-daban irin su shafan aljanu ko wani abu na sammu da sihiri da abin da ya shafi lamarin aure, wasu suna son su yi aure abin ya yiwuwa, da kuma waɗanda sun fito daga gidajen mazajen kuma komawa ya zama wani iri.
So duka alhamdulillah yan uwa, muna ba da taimako a ƙarƙashin wannan ko wasu matsaloli dai wanda ba a gane me maganin su ba ko kuma ba a gane me ya kawo su ba, yadda muka saba insha Allah yan uwa. Kuma muna nan muna ci gaba da taimakon mutane akan wannan layi in Allah ya yarda. Kuma idan mutum yana son yi mu'amala da mu, zai tuntuɓe mu a namban wayan mu ko kuma ya yi mana WhatsApp. Ga mutanen da suke ƙasashen waje, sakonninmu na magunguna muna tura su kowace ƙasa a nan duniya insha Allah. In dai muka yi magana da mutum, za mu tura mishi saƙo duk inda yake, kuma saƙon zai kai gare shi in Allah ya yarda. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ai na san dole ka ci gaba da kira. Ba ka samu sake ba? Ba ni da zaɓi sai na koma an ƙara toshe ka. Ko shakka babu, ta bawa ce ta kintsa komai.
Hello Bilki. Ta fita ta bar gidan. Amma fa ba shi ya kore ta ba, ita ta mai laifi kuma wai ta yi zuciya ta tafi. Haba Bilki, ni fa ba haka nake so ba. Ni da nake so a haukata ta koma ta bar duniyar gaba ɗaya. Ya za a tsaya kuma a haka?
Da wa kike waya?
A'a, Alhaji da gwaggo Jummai nake, ka kuma santa ƙanwa baba ta ce.
To kashe wayan nan mu yi magana. Wane ne ya ce ki nuna wa Mero inda nake ajiye kayayyakin sirri na?
Ni ban san wanda ya nuna mata ba, ka san dai daga ni sai kai duk gidan nan ba wanda ya san inda kayan nan suke.
Ni kike gaya wa baki sani ba? In ba ke kika nuna mata ba, duk duniyan nan akwai wanda ya san wannan wajen da ya wuce ki? Yaya aka yi ta sani? Ina so ki baɗa min.
To ina zan sani Alhaji? Ha'a, ina zan sani?
To koma dai menene, bari in gaya miki. Babu wani abu da Mero za ta yi a gidan nan in ji na tsane ta ko kuma ba na son ta. Za ta dawo kuma za mu ci gaba da zama da ita daram a gidan nan.
To dama ni na isa in raba hanta da jini? Ai wannan matsalar ku ne kai da Maryam mutuka raba, wannan can ku ta shafa ba ni ba, ba abin da ya shafe ni ne. Da dama kai nasara kake nema a gidanka, kaga dole ka zauna da ita, ba shi kenan ba.
Ko ma menene, baki isa ki raba hanta da jini ba kamar yadda kike faɗa. Don haka ina gaya miki ki shiga taitayinki da ni. Wallahi Allah kin ji rantsuwar musulmi kenan, nan gaba ba zan dinga saurara miki ba akan sha'anin Mero. Saboda na san duk abubuwan da kike shiryawa a kanta ne, ba za ki ci nasara ba kuma.
Wannan matsalar ku kenan ba tawa ba, ba ruwana.
To wai ma tsaya, ina kika fita baki tambaye ni ba?
Alhaji kuma wannan ne ba zai yi ba. Ni za ka gaya waye bani izini? Ina da damar da zan fita sanda nake so, in da sanda nake so, kuma haka na saba a gidan nan, kuma baka taɓa tuhuma ta ba sai yanzu.
Kenan shikenan shikenan.
Yawwa.
Ko ma dai menene, magana ta ta ƙarshe, ina so ki san Mero za ta dawo mu ci gaba da zama a gidan nan. Dama sai da na gaya wa Mero cewa dawowarki gidan nan ba alheri ba ne, amma ta ƙi yadda sai da kika dawo. To yanzu gashi nan ita ma baki ƙyale ta ba. To ko ki ki ko ki so, Mero zama daram a gidan nan, kin ji na gaya miki.
Alhaji ka ce zaman Mero daren. To Mero ma ta zauna daren a gidan nan, ballantana ni da nake da gado da haƙƙi, nake da 'ya'ya.
To
Ai ni ce ma zan ce zama daren.
Ba wanda ya isa ya zo ya fidda ni. Ta zo ta gama kiɗanta, ta gama rawarta, ta tafi ta bar min gidana.
Abin da kike dogaro da shi kenan?
A to, can ta matse maku, ba abin da ya shalle ni ba ne ni. Wannan abin damuwar ku ce kai da ita. Ehe, ba abin da ya min zafi. Yawwa. Kuma wasan yanzu aka fara, ni da Mera a cikin gidan nan. Yanzu za mu fara zuba, za mu kwashi 'yan kallo a cikin gidan nan. Za ta ga abin da zai biyo baya, da ni take zancen. Kuma gidan nan ba inda za ni, ni da 'ya'yana. Ina nan sai dai ta fita ta bari, ko ta fita ta arziki ko ta fita ta tsiya. Yawwa.
Awal, ka ce baka sa abin nan ba?
Wallahi Umma, sai in ji kamar zan saka kuma gaba ɗaya sai in kasa wallahi Umma. Gaskiya ni ba zan iya ba.
Lallai kuwa. To shi kenan. Na gode. Kawai abin da nake so da kai ka damun da kayana. Kar ka bari ya salwanta. Na gode, wannan tukuici ne na haihuwa kai mun. Duk wanda ya haihu yana fatan ya ci moriyar haihuwa, wato kai kana nuna ba zan ci moriyar ka ba kenan. To shi kenan. In sa ka kai min abu ka watsa min ƙasa a ido ka ce ban isa ba ko? To ban isa ba mana. Mara mutunci, shashashan banza, shashashan wofi. Duk danwa nake ba don in koma gidanku nake yi ba. Kaga dai ni haihuwa ba ta yi min rana ba kenan. Na gode. Na gode, haka ake son tukuicin haihuwa, na gode. To tun muna shaida juna ka damun da kayana. Idan ka kuskura layan nan ta ɓata, za ka ga irin takun sakar da za mu yi da ni da kai. Kuma daga yau sai yau ka kaddara ni ba mahaifiyarka ba ce, ka cire ni daga lissafin ni uwarka ce. Ka je can ka nemi wata uwar kai rayuwa da ita. To tunda ban isa ba, me ya amfanin zamanka a matsayin ɗana? Banza, sha sha sha, mara mutunci.
Salamu alaikum.
Murya Mero nake ji? Subhanallahi. Mero? Lallai kan. Ai na san za a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Ni na ji a raina ba za su baki ba, sun koro ki ko?
Yaya Hanna, ni babu wanda ya koro ni. Ni da kaina na taho, babu wanda ya koro ni. Hasali ma Alhaji ma bai so tahowa ta ba. Dan yana can babu yanda bai yi in zauna ba, ce mai ni ba zan zauna ba gidana yau. Yana can hankalin shi a tashe, ba wanda ya koro ni.
Karen hauka ne ya cije ki? Kika kamo hanya kika taho, alhajin bai sani ba a san ran shi ba? To sai ki gaya min dalili, sai aka yi yaya.
Ni fa yaya Hanna ina sane kuma ina cikin hayyacina, duk abin da nake aikatawa ina sane da hankalina.
Eh, ba shakka shi wannan abin da kike aikin hankali ne ko? Wannan shine hankali. Yayi hanshakiya. Ba shakka. Ai da ma an ce idan daɗi ya yawa sai mutum ya ce Allahu kashe ni. Daɗin ne ya miki yawa.
Umma, ina jin yunwa.
Ki duba ki gani. Saboda tsabar jaraba yaran ma baki tsaya kin ba su abinci ba. Kika kamo hanya kika ɗebo su raɓe raɓe kika taho. Na rasa abin da yake damun ki. Bari in je in kawo muku Usman kaji.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yaya Awwal, lafiyanka kuwa?
Lafiya ƙalau, me kika gani?
Yaya Awwal, gani ne ga baki ɗaya duk ka canja.
Ba komai. Ya aka yi?
Yawwa, dama daɗi ne ya ce na kirawo ka.
Oke, yana ina?
Eh, yana ɗaki amma ya ce ka jira shi a falo.
To, mu je.
Wato Mero, kullum wawancin ki ƙara fitowa ake yi. Idan ban da shashanci irin naki, haka kawai babu gaira babu dalili ki ɗauko ƙafa tinkis tinki ki kamo hanya ki taho babu wani dalili. Ai ni ban ga dalilin da zai sa ki baro gidan Alhaji ba.
Haba ya Hanni. Ba fa tun yau na saba faɗa miki wa'innan maganganun ba. Zama na fa a gidan Alhaji umarni ne fa na bokaye fa. Kuma ni ba zan ci gaba da zama a gidan Alhaji a matsayin yana aure na matsayin bokaye ne suka bashi umarni ba. Shi ne fa ya bashi umarnin ya bi ma layin da za mu haɗu da shi fa a ɗaura mana aure. Ni ba zan iya zaman nan ba gaskiya ya Hanni.
Kira Allah. Kin ji irin shirman naki ko? To Allah ya sa baƙaƙen aljanu ne suka haɗu suka ɗaura auren. Amma dai sadaki aka fitar aka ce ga sadaki aka kuma ɗaura aure da shaidu da komai ko? To menene abin laifi a cikin wannan? Haka kawai ki damu kanki, na rasa dalilin, na rasa wace irin aƙida kika samu kika hau kanta ɗarab kika zauna Mero. Haba dan Allah.
Haba ya Hanne. Dan ni ce asararriya sai boka ya ba da umarni a aure ni kuma a aure ni kuma ni in zauna? Wallahi ya Hanne har abada in dai haka ne na haƙura da Alhaji.
Me abin tsafi a cikin wannan? Shi fa arziki masu magana suka ce kashi ne tako shi ake yi da kafa. Allah ya yi kin fita kun haɗu ya ce yana son ki. Ke zahirinsa kika gani ai baki ga baɗi ne ba domin baki san baɗi ne ba. Da zahiri kake amfani. Ya ce yana so kina so aka ba da sadaki aka ɗaura aure shi nan kuma sai ki ɗauko wani dalili ki zo ki ɗora a kai saboda tsabar fitina irin taki. In ban da shirme irin naki yanzu ko mai Alhaji ya zama ai ke ce a gaba domin yanzu ne zaki shuka tsiyarki irin yadda kike so ba kuma wata shegiya da ta isa ta hana ki duk abin da zaki a gidan Alhaji ba wanda ya isa ya taka miki birki. Akan me kike nema ki mana bakin ciki?
Haba ya Hanne. Wani irin kuma yin tsula tsiyata yadda nake so? Ni fa zaman lafiya na je ba wai yin tsula tsiyata ba wannan wani irin magana ne dan Allah ki daina ma wannan zancen.
Mero, dan Allah nake tambaya ki, ki duba girman Allah ki gaya mun wai ke ko wace irin aƙida kika samu ne da ta canza miki ra'ayi gaba ɗaya? Wani irin aikin banza ne wannan? Yanzu bawan Allah nan da yake da ya zama gwamna, yana zama gwamna kin zama first lady domin ke ce ta gaban mota shikenan mu alhamdulillahi hutu ya same mu. Dama an ce da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna shikenan ga matar gwamna ina tare da ita tana nema ta min bakin ciki.
Yaya Hanne kenan in dai a haka ne zan zama first lady wallahi sai dai in mutu ban zama ba.
Oh, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Oh, ni yasu wannan wace irin jaraba ce Mero? Wannan irin taurin kan tsiya ne? To ko kina so ko ba kya so sai kin koma gidan Alhaji don ko ba za ki kulla mun wannan bakin cikin ba. Arzikin nan sai mun dangwale shi. Sha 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 kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Mun gode wa Allah ga irin samun waraka da ake yi a wannan cibiya domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, ciwon sikila, cutar koda da ciwon olsa wato gyamban ciki. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce take badawa ga masu fama da cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada insha Allah. Sannan ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i ko matsalar rikicewar al'ada tare da matsala ta low sperm count, wato ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani. Ina mata masu fama da rikicewar al'ada, ciwon mara mai tsanani da matsalar sanyi na infection. Insha Allahu idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ka yi godiya ga Allah. Mun tanadi magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka, muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damunku. Ka karɓi magani akan farashi mai sauƙi, ka samu waraka da izinin Allah. Ina magidanta masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Muna tura saƙon magani a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku iya ɗaukar namban mu na WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road, cikin Wadata Plaza, saman Beni. A birnin Maiduguri muna Abba Ganaram. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku.
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, kar ka keta wa mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara. Ki jure duk wani abin da zai zo bayan bana rayuwa.
Hassan, ina son ki fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren je kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ka samu mayu ne.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah.
Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Saboda Laure sai dai ka kashe ni, amma ba zan taɓa rubuwa da ita ba.
Kuma yasa mutane ba su da tunani ne? Oke, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka min annabi wai.
Wacce ba ta so na ɗin, ita nake so. Ke kuma da kike so na, ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba.
Gami da tsarawa Sada Musa Yarima, ɗaukar nauyin shirin Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zaɓaɓurin marubuci wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Har Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Aisha Labiba.
Na Umma yayi?
Na batta a ciki za ta shiga wanka.
Ok. Abban fa?
Eh, dama haka ya ce na faɗa maka idan ka zo ka jira shi.
A'a, ki gaya mai da yanzu, kin san baya son ɓata lokaci.
Shikenan.
Salamu alaikum. Kai?
Alaikum salam.
Lafiya?
Ah, lafiya Abba, san da fitowa.
Amma ka firgice kamar mara gaskiya?
A'a, ai da ke ban san da towar ka bane, shine muryarka ta ɗan tsorata ni.
Muhammad Awal, lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau.
To Allah ya sa.
Amin.
Bismillah. Muhammad Awal. Riƙe wannan fom. Da safe ka cike shi, ka fito da shi in tafi ofis da shi.
Abba, fom ɗin mene ne?
Scholarship ne. Wani amini na ya aiko min da guda ɗaya. Sai ne maka sha'awar ka je Turai kai karatu. Ko ba ka da sha'awa?
Eh mana Abba.
Yawwa. Ka cike ka zaɓi makarantar da kake so da subject ɗin da kake son karanta.
To Abba, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya rab. Hanifa? Hanifa?
Mero? Usman kike kallo yana ta wasan sa ko? Ina yar uwar tana ciki? Kai, Usman, wuce ka nemi wuri ka zauna. Mero? Ya kika ji da kwana a gidan nan? Wato, Mero, Allah ya rufa miki asiri. Ya yi ki kuma ga ki mai ƙashin arziki. Amma ban san me yasa ba kike damun kanki. Ki duba ki ga, ni kaina zamana a gidan nan dole nake yin shi. In so samu ne kwanciyar hankalina, na fi son in ganni na koma gidan baban Auwal. Kullum burina kenan, kuma ina fata da ikon Allah, Allah sai ya cika min wannan burin nawa.
Ni fa yaya Hanne, idan har yana so in koma gidan shi, sai ya fito da duk wani abin da ya san ya ɓoye mu ƙona shi. Kuma sannan ya min alƙawarin cewa ba zai sake zuwa wurin boka ba. Kuma duk wanda ya san yana bin shi bashi ya je ya biya sa kuɗinsa. Sannan ya bi duk wanda ya malaifi ya nemi gafaransa.
Eh, ba shakka, kuma daga nan sai ki bashi aljanna tunda ke ce mai rabawa.
Ni yaya Hanne ba wannan ba. So nake ya koma wurin wanda yake raba aljanna.
Ah, to idan ba haka ba irin wannan tsari haka, tunda mukullin aljanna a hannunki yake sai ki bashi ya je ya buɗe ya shiga gwana yar ka iya.
Wai dan Allah mai yaushe kika zama haka ne? Yaushe kika zama irin wannan abin? Yaushe kika koma haka?
Haba ya Hanne. A ce ɗan adam shi baya karɓan uzuri? Shi mutum bai isa ya laifi a faɗa masa kuskurensa ba? Haba ya Hanne, wannan wani irin rayuwa ne?
Kina ladakata. Na fuskanci mai baki da mutunci, wato wuyanki yayi kauri, ina faɗa kina faɗa. Tun kina karama nake faman ɗawainiya da ke, tun da iyayenmu suka mutu na kama hanya na ɗauke ki yarinyar nan bana ƙauna in ci in jikin ce in na ɓacin rai, amma yanzu shine ina faɗa kina faɗa. To kin san Allah idan baki fita ido na na rufe ba zan make ki a nan gurin. Tausaya miki fa nake, ina duba maraicin ki. Ni ma fa marainiya ce, amma ni da yake ni ce sama da ke, ke nake duba maraicin ki ko? Ai ke ba ma marainiya bace tunda kina da ni, ni ce marainiya. Yanzu nan zaki ga yadda za mu yi da ni da ke. Wani irin wulakanci ne wannan, kina faɗa ina faɗa saboda tsabar rashin arziki irin naki. Tunda ke inya wa'azi, ai sai ki je ki bi gida gida ki dinga bin mata a gida ki ne musu. Da ki inya wannan abin kika zauna, ko kuma ki ɗauki turmi ki tafi kasuwa ki je ki dira gabar da yamma kudu da arewa sai ta zuwa kina gaya musu. Tunda mu ba mu san qala Allahu qala Rasulu ba, sai ke kika sani. Kin mai da mutane ba su san komai ba, ƙarfi da yaji.
Yaya Hanne, abin duk bai kai haka ba. Allah ya baki haƙuri.
A'a. To na dai gaya miki, ki fita ido na a rufe, kin ji na gaya miki. Ba zan lamunci wannan iskancin naki ba. Ana famun baki kina kin karɓa. Kowa rai yayi wa daɗi ai ba yi mai shi ba. Duk abin da ake fafutukar da ake ki samu kwanciyar hankali ne. Shashashar banza, shashashar wofi. To kin dai ji na gaya miki, har da wani sai kin shata masa sharaɗi, yayi kaza yayi kaza saboda ga kanwar uwarsa. Tunda ke zaki je ki aure shi ba shi ke auren ki ba. Ke zaki je ki zauna da shi ba shi zai zauna da ke ba. To ki shata mai sharaɗin. To dai na gaya miki, ki bi ni a sannu. In wa'azi kike so ki ɗau turmi ki je ki zauna a tsakiyar kasuwa, nan ce mahaɗar jama'a gabar da yamma kudu da arewa, sai ki musu wa'azi. Kin mai da mutane ka ce ba san abin da suke yi ba. Shikenan alhajin saboda uwarsa ce ke sai ya miki alƙawari kin kafa mai doka da ka'idoji, sannan to ki zama ki zauna jera mai dokoki, tunda ke kike zaune da shi, ke zaki aje shi a ƙarƙashin ikon ki.
Abba.
Muhammad Awal, sannu da ƙoƙari.
Na'am Abba. Sannu da fitowa.
Yawwa Muhammad Awal. Wannan fom da na ce ka cike ko ka cike shi?
Eh, na cike. Bari in nuna ma yadda na yi.
A'a, da yake ina da baƙi a ofis, samun a gaban mota, in na je ofis na duba a tsanaki.
To ba matsala Abba. To a dawo lafiya Abba.
To ai Muhammad Awal, abin da za a yi, zo ka ja mu. Ina da ɗan wani uzuri kuma ganinka a ofis ɗin zai sa duba fom ɗin inda aka yi fawul sai zama ka sa hannu. Mun go bismillah. Mu je mana.
Sassauci Islamic medicine. Mun zo da ingantattun magunguna.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muktar Sa'id, CEO na cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Sassauci Islamic Medicine cibiya ce wacce ta yi fice gurin bincike a cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku magungunan da za ku yi amfani da su ku samu waraka daga cututtukarku bi iznillahi. Albishirinku masu cutar HIV. Sassauci Islamic Medicine ta zurfafa bincike ta binciko muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu daga cutar HIV.
Gaba ɗaya bi iznillahi. Ba za mu baka maganin cutar HIV kai tsaye ba. Dole sai mun yi bincike, mun san kana wani mataki ne domin mu san adadin maganin da za mu ɗora ka, ka rabu daga cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Na dawo gare ku masu aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Yana sa ƙanƙancewar gaba, yana sa saurin inzali, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana hana aihuwa, yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kai idan istimna'i ya yi ƙarfi a jikinka, ka ce sihiri aka maka ko samu, to ba shi ba ne. Istimna'i ne. Muna da maganin da za mu baka, ka yi flushing ɗin shi gaba ɗaya, ka samu lafiya bi iznillahi. Ina masu fama da sanyi? Sanyi sunansa ɗaya ne, sanyi, amma illolinsa yana da yawa. To muna da maganin sanyi kowane iri ne, za mu ba ku kuma za ku yi amfani da shi ku samu waraka insha Allah. Ina waɗanda aka yi wa sihiri ko sammu? Ko da a ce sihiri ya kai shekara 20 ne ko 30 a jikinka, muna da maganin da za mu baka sihirin ya wargaje a jikinka insha Allah. Cibiyar Sassauci tana da maganin cuta tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu. Za ku same mu a cikin garin Kano kan titin Zuro, daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex, shago mai namba 36, saman bene. Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya, kowane jiha, kowane ƙasa, cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka insha Allah.
Sassauci Islamic Medicine. Mun zo da ingantattun magunguna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuke gani, a wannan poster ta Kishiya ta season 3 ta riga ta fita yanzu. Ga 'yan downloading waɗanda su rinka siya kamar yadda aka saba, su makala a shagunan su inda suke sauke fina-finan mu, su rinka sayarwa domin su cakin su. Kullum magana da muke faɗa kenan, wanda idan mutum ya saba bai yi hakan ba, to idan hukuma ta kama shi kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Kamar yadda kuke gani, Kishiya ta season 3 yanzu ya fito kuma yana nan a kasuwa, ana ci gaba da a saida shi ko ana ci gaba da downloading ɗinsa. Kamar a yan downloading, ya kamata kowane ɗan downloading ya mallaki wannan ya makala a shagonsa domin ya riƙa cin halakinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, muna da ejen ejen ɗinmu a garuruwan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Idan kun tashi kiran su, za ku iya kiran wannan lambar da kuke gani akan wannan sikirin ɗin domin ku sadu da su, ku sai wannan ku manna a wuraren ku domin ku riƙa cin halak malakinku.
Duk kuma wanda bai wannan ba ya sani cewa yana cin haramun ne, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, dole sai wannan mutumin da aka ci maki ya yafe, sannan shi ma Allah zai yafe. Ya kamata ku san wannan, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da suke kan wannan sikirin ɗin. Ina mana fatan alkhairi kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke da kallon fina-finan mu da kuke yi da kuma irin fatan alkhairi da kuke yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kishiyata season 3. Nagode.